أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawan masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wato Saurar Imam Hussein a Mahangar Salafiya, kuma wanda yake zuwa muku daga wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Kuma insha Allahu a cikin shirin namu na yau, dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne zai gabatar da shirin. Kuma kamar yadda aka saba, kuma wato malamin namu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, shine wato zai mana bahasi, ko in ci zai mana bayani a cikin wannan shiri. To Allah shiga wata malam, barka da zuwa.
To barka ka dai, Malam Abbas.
To insha Allah. To yan uwa, kamar yadda wato kuka saba ganin shirin da kuma yadda malamin yake mana wato wa'annan wato daɗaɗan bayanai, wato gamsassun bayanai. To insha Allahu yanzu ma haka ba tare da wani ɓata lokaci ba malamin zai ɗora. Amma kafin mu tafi wato malamin ya fara mana bayani, ga wani saƙo na wanda insha Allahu yana da kyau ku kalla kuma ku biyo mu insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To insha Allah yan masu kallon mu, kamar yadda aka gani kuma aka saba gani, insha Allah daman wato Saura Imam Hussein a Mahangar Salafiya. To a zaman da ya gabata mun ga yadda wato malami ya yi mana bayani yadda wato 'yan salafiya suka yi ta gogayya wato da ita wannan saura din, wato yadda suka yi ta ta'ammuli da ita wannan saura ta Imam Hussein. To alhamdulillah, malamin duk bai takaita ba, sai da ya kasance ya mana bayanai yadda ya kamata, yadda kuma duk mai lura kuma mai kallo zai gane wato bayanin da ake. To insha Allahu yanzu kusan bayanin da malamin zai mana shine wato kan yadda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato shine uban tafiyar baki ɗaya, wanda shi to yaye ta'ammuli da wannan saura ta Imam Hussein. To insha Allah shine wato jawabin da malamin zai mana insha Allah, kuma ba tare da wani bata lokaci ba. Allah shiga fata malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Abbas, da ya zama cewa muna a dare na wafatin Ummul Banin, ko kuma wadda aka fi sani da uwar shahidai, babu laifi mu taya al'ummar musulmi masu kallon mu juyayin zagayowar daren wafatin wannan boyar Allah ɗin, wanda yake mata ce ta Imam Ali alaihi salam. Bayan rasuwar Sayyida Fatima alaihi salam, Imam Ali alaihi salam ya auri wannan boyar Allah. Kamar yadda ruwayoyi suke ishara da nuni, kafin Imam Ali alaihi salam ya yi aure, ya ce yana so a nema mishi mace ce wadda za ta haifa mishi jaruman 'ya'ya. So da ya ba da wannan, aka yi bincike, aka tarar da cewa lalle matar da yake so wadda za ta iya haifa mishi waɗannan jaruman ita ce Ummul Banin.
Wato matar da take da wannan, muna iya cewa quality.
Yawa, waɗannan quality da siffofin da yake so, to lalle ita ce Ummu Banin. Kuma babu shakka duk mutumin da ya bibiyi abin da ya auku a Karbala, to zai tabbata cewa lalle wannan matar ta haifa ma Imam Ali alaihi salam jaruman 'ya'ya. Daga cikin 'ya'yanta akwai Abul Fadlil Abbas. Wannan a dunkule saboda munasaba na daren wafatinta muka yi ishara da wannan saboda neman tabarruki da kuma fatan cewa insha Allahu subhanahu wa ta'ala mu ma gobe kiyama zai sa mu ci alfarmar wannan.
Boyar Allah ɗin.
Na'am, insha Allah.
Wannan a dunkule a takaici.
Na'am.
Amma akan abin da ya shafi bahasinmu, cewa ya alkhatam alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, ya yayi ta'amuli da gogayya da sauratin Imam Husaini alaihi salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Masu kallon mu a zaman makin da suka gabata sun ji yadda salafiya, izala ko abin da wasu malamai suke kira da wahabiyya suka yi gogayya da ta'amuli da sauran Imam Husaini alaihi salam.
Na'am. Na'am. Alaihi salam. Haka ne ƙwarai.
Wanda kafin mu shiga bahasin cewa ta'amulinsu da gogayyarsu daidai ne ko ba daidai ba ne, gara mu je mu koma mashi alkhatam wanda yake la yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahayin yuha, mu ga ya shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ta'amuli da wannan saura ɗin.
Anil hawa. Ƙwarai da gaske. Lallai haka yake ƙwarai.
Idan muka ga yanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ta'amuli da shi ita wannan saura ɗin da wannan juyin juya halin na Imam Husaini alaihi salam, yana da sauƙi mu dawo mu yi ma ra'ayoyin salafiya gyaran fuska, musamman ma da ya zama ma'a kulle asafin sun cika duniya da ihu cewa su ne mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am. Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Babu shakka mabiyin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai kamata ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Allah ba sallallahu alaihi wa alihi.
Ya kamata yanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta'amuli da abu da gogayya da wannan abin, mai riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kamata a ga shi ma ya yi irin wannan ta'amuli da wannan abin.
Wannan ƙwarai haka yake.
A dunkule a wannan bahasi ɗin za mu yi ƙoƙari mu kasa bahasin zuwa gida uku.
Haka ne ƙwarai da gaske. Na'am.
Abu na farko, tambaya ta asasi: shin zai yi Imam Husaini alaihi salam ya tashi akan turba da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko ba zai yi ba?
Na'am. Na'am.
Sawa'un a wannan saura ɗin ko a wani guri, zai yi ko ba zai yi ba?
Ko ba zai yi ba, haka.
Saboda masu kallon mu in za su iya tunawa, salafiya mun yi ishara da nuni da cewa suna ganin sauran Imam Husaini alaihi salam bata ginu akan asasin koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, balma bai yi riko da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Na'am. Wasallam na'am. Allahu alaihi wasallam.
Saboda haka akwai buƙatar mu ga shi manzon Allah ya bayyana cewa Imam Husaini alaihi salam zai iya tashi akan turbar shi, ko kuma ya bayyana cewa ba yanda za a yi Imam Husaini alaihi salam ya tashi akan turba.
Husaini salam.
Idan ya zama cewa manzon Allah ya bayyana lalle Imam Husaini alaihi salam zai iya tashi akan turba, so kaga bahasi zai zo mu fara, to yanzu wannan riwayar da salafiya suka kawo menene mahangarta, me yasa Imam Husaini alaihi salam bai aiki da ita ba?
Haka ne ƙwarai da gaske. Na'am. Salam haka ne.
Amma in ya tabbata cewa la, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya ma al'ummar shi cewa lalle duk abin da suka ga Imam Husaini alaihi salam yayi yana akan turba, to yanzu za mu fara fahimtar lalle za mu fara wa karatu da zalafawa suka wannan saura ɗin alamar tambaya.
Salam ya yi tambaya, wannan haka yake.
Wannan abu na farko.
Na'am.
Abu na biyu, kafin ita wannan saura ɗin ko wannan juyin juya halin ya auku, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta'amuli da ita?
Juyi, na'am. Allahu alaihi
Ya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta'amuli da ita?
Allahu wa ta'ala.
Mun faɗi manzon Allah baya faɗi ko ya aikata ko ya tabbatar face abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi wahayi.
Face abin da Allah ya wa ta'ala. Haka ne.
Saboda haka akwai buƙatar mu san kafin saura ɗin, kafin juyin juya hali, ya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta'amuli da saura ɗin.
Na'am. Allahu alaihi wasallam.
Abu na uku da za mu yi bahasi shine bayan saura ɗin,
Na'am. Na'am.
ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta'amuli da ita wannan saura. Wala Allah na uku ɗin nan, yan uwa masu kallo su ga mun zo da bakon abu cewa kafin saura ɗin zai iya yiwa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta'amuli da ita, musamman manzan Allah yana gidan duniya.
Na'am. Na'am. Allah alaihi wa alihi wasallam. Haka ne. Ƙwarai ne.
Amma bayan saura ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya daɗe da barin duniya.
Haka ne.
So ya za a yi kuce Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ta'amuli da ita.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam ya yi ta'ammali da ita kuma alamin
Sai mu ce ma yan uwa masu kallon mu sun bi mu bashi, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tabbatar musu da dalili cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi ta'amuli da ita bayan aukuwar ita saura ɗin.
Allah wa ta'ala, haka ne. Na'am. Haka ne.
Saboda haka a dunkule waɗannan abubuwan guda uku su ne abubuwan da za mu yi ishara da nuni a kai. Sai dai kafin mu fara magana akan abu na farko, shine cewa zai iya yiwa manzon Imam Hussein alaihi salam ya tashi akan turbar alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko ba zai yi ba.
Na'am. Salam. Ko ba zai yiwu ba.
Akwai buƙatar mu tuna ma 'yan uwa masu kallon mu wasu abubuwa da muka yi ishara da su tun a zaman mu na farko, cewa mun faɗi riwayar da take hujja akan kowa da kowa, wadda yanzu za ka iya cewa wannan riwayar hujja ce akan Ahlus sunna.
Na'am. Na farko, wannan haka yake. Na'am. Na'am.
Wato mutumin da yake bin makaranta Ahlus sunna, wannan ruwayar hujja ce a kansa.
Suna hujja ce a kansa, na'am.
Mutumin da yake bin makarantar salafiyya, wannan ruwayar hujja ce a kansa.
Ya ce aka, na'am.
Mutumin da yake bin makarantar Ahlul Baita alaihi musallam, wannan ruwayar hujja ce a kansa, ko wannan hadisin hujja ne a kansa.
Salam. Na'am. Na'am.
Akwai buƙatar wannan hadisin ya cika sharaɗi guda uku.
Na'am.
Na farko, wannan hadisin ya zama cewa ingantacce ne.
Na'am.
Wato malaman makarantar sunna da malaman makarantar salafiyya da malaman makarantar Ahlul Baita alaihi salam sun yarda za a iya dogaro da irin wannan hadisi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, ya zama saƙon da hadisin yake ɗauke da shi wani saƙo ne da duk mutumin da ya yi tunani akan wannan ruwayar kuma ya san harshen Larabci zai iya cewa lalle wannan abin da hadisin yake ɗauke da shi a bayyane yake.
Na'am. Na'am.
Abu na uku, ya zama cewa riwaya ɗin duka malaman musulunci sun naƙalta.
Na'am.
Wato riwaya ɗin ta zo a littattafan malaman sunna, ta zo a littattafan malaman salafiya, ta zo a littattafan malaman makaranta Ahlul Baita alaihi musallam ko waɗanda aka fi sani da Shi'a.
Ruwaya ɗin ya suna, na'am. Na'am. Nan Ahlul Baiti alaihim salam da Shi'a, na'am.
Mun yi bayani tun a zaman farko, ruwayar da ta cika waɗannan sharuɗa ita ce hujja akan kowa da kowa.
Haka. Kowa da kowa, haka ne.
Wa illa in ya zama ruwaya ce da a littattafan sunna kawai ta zo, wala Allah wani malamin salafiya, izala, ko abin da wasu malamai suke kira wahabiya zai iya cewa shi bai yarda da ingantawar da malaman sunna suka yi ba, saboda haka shi ba hujja ba ne a kansa.
Bai yarda da ita ba. Haka ne ƙwarai. Ba hujja ba ce a kansa.
Kamar yadda mabiyin makaranta Ahlul Baita alaihi salam zai ce wallahi wannan ruwayar ni ban taba jin ta ba zai a gudun ku, saboda haka hujja ce akan ku ba akan mu ba.
Haka ne. Ba in haka ne.
Kamar yadda da a ce riwayar ta zo a littattafan mabiya makaranta Ahlul Baita alaihi salam ne, malamin sunna zai iya cewa wannan riwayar ku ce, malamin salafiya zai iya cewa wannan riwayar ku ce, saboda haka ba hujja ba ce a kanmu.
Ahlul Baiti salam. Haka ne. Tunda bata zo a wurin shi ba. Na'am.
Kamar yadda in a littattafan salafiya kawai ta zo, wannan hujja ce akan ba salafe, ba hujja ba ce akan malamin sunna, ba hujja ba ce akan mabiyin makaranta Ahlul Baiti alaihi salam.
Mabiyin makaranta Ahlul Baiti. Haka ne.
Wannan kuma yan uwa masu kallon mu yana daga cikin rashin adalcin da ake yi. Wato masu tattaunawa ba sa a wato haddade da iyakance menene tafarkin da ya kamata mu tafi a tattaunawa.
Lallai kuwa. Da iyakance ƙwarai da gaske.
Za ka fara magana sai ya ce ma ya zo a littafi kaza, alhali littafin da yake ce ma ya zo ai kai baka yadda da ingancin wannan littafin ba.
In kai baka yarda da shi ba, ƙwarai da gaske. Ka
Kuma sai ya ɗauki wannan ruwayar da kai baka yadda da ingancin littafin ba kuma ya yanke ma hukunci. Wannan ya saba ma ka'idar tattaunawa.
ƙwarai da gaske. Haka ne.
Ka'idar tattaunawa ya kamata ta ginu ne akan asasin abin da ni na yarda, kai ka yarda, wancan ma da za mu shigo da shi, shi ma ya yarda.
Kai ma ka yarda da shi ne. Shi ma ya yarda da shi.
Sai ya zama yanzu muna tafiya ne akan wani tafarki da ni da kai da wancan duka menene sun yarda.
Don ƙwarai da gaske.
Amma in ya zama na ginu akan abin da ni kaɗai na yi imani da shi, wannan hujja ne a kaina, amma bai zama lalle kai ka karɓi wannan abin ba.
Na'am. Haka ne. Ba akan wani ba. Haka ne.
So idan wannan ya bayyana, wala Allah masu kallon mu za su ce tun zaman farko na ce na yi wannan alkawarin, wala Allah wasu su ce ma kila ban karanta hadisai da yawa ba, la mushkila.
Zaman farko, eh, haka ne, haka ne.
Yanzu za mu zo waɗannan sharuɗa ɗin mu ɗabbaka su a cikin wannan bahasin da za mu yi.
A aikace.
Daga yau za mu fara ɗabbaka waɗannan sharuɗa ɗin har zuwa mu gama bayani akan yashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta'amuli da sauran Imam Husaini alaihi salam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am. Husaini alaihim salam. Na'am.
Abu na farko da za mu yi ishara da nuni a kai kamar yadda muka faɗa Shine shin zai iya yiwuwa a samu wani lokaci da shi Imam Husaini alaihi salam ya yi hannu riga da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba zai yi ba?
Da manzon Allah sallallahu
Wannan idan muka koma ruwayoyi ko hadisai, akwai ruwayoyi da za su iya taimaka mana gurin ansa wannan tambaya.
Na'am. Na'am. Wannan tambaya, na'am.
Riwayar da za mu yi dogaro da ita a gurin wannan bahasi ɗin, za mu ɗauki riwaya ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Shine faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: "Husainu minni wa ana min Husain.
Na'am.
Ahabba Allahu man ahabba al-Husain, Husainu sittun min al-asbab." Cewa wannan ruwaya ɗin, malaman sunna sun ruwaice ta ko ba su ruwaice ta ba?
Haka ne.
Malaman salafiya sun ruwaice ta ko ba su ruwaice ta ba?
Sun ruwaice ta ko ba su ruwaice, haka ne.
Malaman shi'a ko mabiyan makaranta ahlul baiti sun ruwaice ta ko ba su ruwaice ta ba?
Ahlul Baiti ko ba su ruwaice ta ba, haka ne.
Idan dukansu sun ruwaice ta, za a iya dogaro da ita ko ba za a iya dogaro da ita ba?
Haka ne.
Me dalilin za a iya dogaro da ita?
Na'am.
Ba kaga wannan sai ya zama bahasi ne da yake da alaka da tabbatar da cewa wannan ruwayar akwai shi duka a cikin littattafan al'ummar musulmi, sannan dukansu sun ce za a iya dogaro da ita.
Littattafan al'ummar musulmi, haka ne. Da ita, na'am.
Bayan mun yi wannan bahasin, sai mu zo mu yi bahasi akan menene saƙon da wannan ruwayar take ɗauke da shi.
Take, na'am, haka ne.
Cewa wannan Husaini minni wa ana min Husain, me ma'anar shi? Ahabba Allahu man ahabba al-Husaini, me yasa? Husaini sittun min al-asbati, me yasa? Saboda haka a dunkule yanzu za mu fara bahasi na farko, kawo wannan ruwayar a littattafan waɗannan makarantun, sannan kuma da tabbatar da cewa za a iya dogaro da wannan ruwaya ɗin.
Na'am. Haka ne.
Babu laifi littattafan da suka nakalto wannan ruwayar a ɗan iya bincike na kuma da littattafan da hannuwa na za su iya kai ya zuwa gare su suna da yawa.
Na'am. Haka ne.
Littattafai ne da la aƙalla mafi ƙaranci ka ce 70 abin da ya yi sama.
Ya yi sama, na'am.
Amma mu a iya wannan bahasin ba za mu wuce kawo huɗu, biyar, shidda ba a matsayin misalsalai.
Na'am. Misalai, na'am. Kuma sai mu taƙaita sabida abun ɗin namu lokaci ne, haka ne.
Yawwa, saboda lokaci. Bari mu fara da ruwaya ta farko da ta zo a cikin littafin Al-Musnad na Ibn Abi Shaiba.
Na'am. Na'am.
Za a haska muna ruwaya ɗin tashi.
Na'am.
Ruwaya mai namba 32,196.
Na'am.
Yake cewa an Sa'id ibn Abi Rashid an Ya'la al-Amiri annahu kharaja ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila ta'amin du'u lahu.
Na'am. Na'am.
فإذا حسين يلعب مع الغلمان في الطريق، فاستقبل أمام القوم، ثم بسط يده وطفق السبي يفر ها هنا مرة وها هنا، وجعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يضاحكه حتى أخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجعل إحدى يديه تحت ذقنه والأخرى تحت قفاه، ثم أقنع رأسه رسول الله صلى الله عليه وسلم فوضع فاه على فمه فقبله، فقال: حسين مني وأنا من حسين، أحب الله من أحب حسينا، حسين سبط من الأسباط.
Na'am.
Wannan ruwaya ɗin a dunkule a taƙaice yake cewa ruwaya ce daga an karɓo ta daga Sa'id ibn Abi Rashid, cewa daga Ya'ala al'Amiri yana ba da labarin cewa sun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa wani abincin abinci da aka kira su.
Na'am. Na'am.
Sai suka tarar da Imam Hussein alaihi salam yana wasa tare da yara akan hanya.
Akan hanya, na'am.
Fastaqbala. Wasu malamai a wasu ruwayoyin sun yi ma ruwayan fastaqbala Rasulallah, wanda yana suna ƙoƙarin su nuna kamar in muka yi mishi haka kamar ba wai shi manzan Allah ya tarbi Imam Husaini ba.
Na'am.
Imam Husaini alaihi salam ne da ya ga manzan Allah sai ya je ya tarbi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Hussein salam. Na'am. Ya tarbe shi. Na'am.
Duk da yake wannan kira'ar dalilai da sauran ruwayoyi ba sa taimakonta cewa shi Alkhatam din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya tarbi Imam Husaini alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Sannan ya buɗe hannayen shi kamar yana ƙoƙarin ya ce ya zo ya rungume shi.
Ya rungume shi, haka ne.
Sai ya zama Imam Husaini ya yi nan ya yi nan dai baya so menene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kama sa. Wannan wani tarbiyya ce da ya kamata la aƙalla 'ya'yanmu, musamman ma al'asafi shadid, malam Bahaushe a nan gurin baya nuna ma 'ya'yan shi soyayya.
Haka ne.
Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kaga cikin sahabbai ne yake ƙoƙarin menene tare jikan shi ya kama shi.
Haka ne.
Manzon Allah ya yi ƙoƙari ya rinka sa shi yana dariya hatta akhadahu, har ya kama shi. Bayan ya kama shi, sai ya ɗora hannun shi akan haɓashi da ɗayan hannun shi akan kanshi.
Kansa, na'am.
Sai manzon Allah ya ɗora bakin shi mai albarka akan bakin Imam Husaini, sumbance shi. Duka al'umma suna gani. A yanzu mutum ya sumbance ɗan shi a gaban mutane, maulana, ya zo da musiba a cikin rayuwar malam Bahaushe.
Ƙwarai da gaske. Malam Bahaushe yana da wannan matsala.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, almuhimmu, gaban kowa da kowa ya sumbanci bakin Imam Husaini alaihi salam. Faqala, sai ya ce, "Husainun minni." Husaini, bari mu yi tarjamar luga, daga gare ni yake. Ni ma daga Husaini nake. Allah ka so wanda ya so Husain. Husaini sibbi ne daga cikin asbab. Me ma'anar sibbu? Wannan za mu zo mu yi bahasi a kai.
Bayaninsa.
Wannan ruwaya ta farko.
Na'am. To Allah shiga wata malam, kafin ka wuce wannan ruwaya ɗin, ya kamata duk da ka faɗi sunan littafin, wato a ƙara yi ma mutane bayanin wannan littafi da kuma wato wace makaranta yake.
Yau wannan nukta muhimmiya ce, musamman da mun ce za mu nakarto na makarantu. To wannan littafi ne na malamin sunna. Saboda haka yanzu muna nakalto littafin littattafan da wannan ruwayar ta zo ne a makarantar malaman sunna. Za a haska muna sunan littafi ɗin, shine Al-Musannaf fil Ahadith wal Athar. Sunan marubucin Abubakar Abdullahi ibn Muhammad ibn Abi Shaiba Al-Kufi, wafatinsa shekara ta 235. Wannan littafin da muka yi amfani da shi bugun Maktabatul Rushd ne, Riyadh, wato Saudiya, shekara ta 1409, bugu na farko, ta hakikin Kamalul Yusuf. Wannan ya zo ne a maja a fil Hassan wal Husaini radiyallahu anhuma, wato yana magana akan abin da ya shafi babi in sahhat ta'bir na 23, juzu'i na 6, shafi na 380. Saboda haka kaga yanzu la akalla za mu ce wannan ruwayar ta zo a cikin ɗaya daga cikin littattafan malaman sunna. Wannan ruwayar, kamar yadda muka yi ishara, malaman sunna da yawa sun ruwaici wannan ruwaya ɗin. Bari mu tafi ya zuwa ga malami na biyu daga cikin malaman sunna da ya nakalci wannan ruwayar, kuma ba nakalta ba kawai, ya ma nuna za a iya dogaro da ruwayar.
Da ruwaya.
Tunda yanzu da muka karanta, wala Allah zai iya yiwa ruwayar ba isnadinta, wato ruwaya ce da bai inganta a yi dogaro da ita ba.
Ba, na'am.
Waɗanne malamai ne suka ce za a iya dogaro da ita?
Da ita,
A kawo mana la aƙalla malaman sunna da kuma malaman salafiya kafin mu tafi zuwa ga malaman makaranta Ahlul Baiti alaihi salam. Za a haska muna wannan hadisin, ya zo a Sunan Tirmizi, hadisi na 3775. Shi ma yake cewa an Sa'id ibn Rashid. A can baya mun ce an Abi Rashid, wannan kuma ya ce Sa'id ibn Rashid. Wannan suna da bahasi cewa sunan shi Sa'id ibn Rashid ne ko Sa'id ibn Abi Rashid. Ya ce an Ya'la ibn Murra qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: Husayn minni wa ana min Husayn, أحب الله من أحب حسينا، حسين سبط من الأسباط. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن، وإنما نعرفه من حديث عبد الله بن عثمان بن خثيم، وقد رواه غير واحد عن عبد الله بن عثمان بن خثيم. تحقيق الألباني حسن.
Na'am.
Wannan ruwayar ta zo a Sunan Tirmizi cewa Daga shi Sa'id ibn Abi Rashid daga Ya'ala ibn Murra cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Husainu minni wa ana min Husaini.
Na'am.
Husaini daga gare ni yake, nima daga Husaini nake.
Daga gani. Na'am.
Ahabba Allahu man ahabba Husaina, Allah ya so wanda ya so Husaini. Husaini sibbin ne daga cikin asbabu.
Asbab. Na'am.
Qala Abu Isa, Al-Hakim Tirmizi ya ce hadha hadisun hasanun. Wannan hadisi ne kyakkyawa, wato hadisi ne da za a iya dogaro da shi.
Dogaro da shi. Na'am.
Kaga yanzu mun fara tabbatar da malamai sun ce za a iya dogaro da wannan hadisin.
Dogaro da wannan hadisi. Haka ne.
Yake cewa kuma ba malami ɗaya kawai ya nakalce shi ba, malamai da yawa sun nakalci wannan ruwaya ɗin daga shi Abdullahi ibn Usman ibn Khufai.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga ɗaya daga cikin malaman sunna.
Malaman sunna kenan. Na'am.
Allama Albani dama ya zo ya yi sahihi da da'ifi ɗin Sunan Tirmizi, cewa yanzu wannan Sunan Tirmizi ɗin akwai buƙatar mu faɗi ruwayoyin da suke ingantattu a cikin shi, mu faɗi ruwayoyin da kuma suke ba ingantattu a cikin shi ba.
Na'am. Ba ingantattu ba. Na'am.
Allama Albani, me ya ra'ayinka akan wannan ruwayar? Allama Albani ya ce hasanun, abin da Tirmizi ya faɗi cewa wannan ruwayar za a iya dogaro da ita, to haka ne.
Wato malamai biyu kenan.
Kaga yanzu muna da malamai biyu, muna da malamin sunna da ya inganta ruwaya, muna da malamin salafiya Allama Albani, ko malamin izala, ko abin da wasu suke kira da wahabiya, da ya inganta wannan ruwaya ɗin.
Na'am. Da ya inganta ruwaya. Na'am.
Saboda haka a nan mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, mun kawo littafin sunna da malamin sunna da ya inganta, mun kawo littafin salafiya da malamin salafiya da ya inganta.
Da dutse da haka ne. Inganta. Wannan haka yake.
Bari mu faɗi shi littafin Allama Albani ɗin, tunda Sunan na Tirmizi alhamdulillah al'umma annabi sun san shi.
Haka ne wannan haka ne.
Wannan za a haska mana sunan littafin shine Albani Muhammad Nasiruddin, Sahihu wa Da'ifu Sunan Tirmizi. Littafin da muka yi amfani da shi bugu ne na Markazu Nurul Islam li Abhathil Qur'ani wa Sunna bil Iskandariya, juz'i na 8, shafi na 275, hadisi mai namba 3755
75. Na'am. Da ɗari bakwai da saba'in da biyar.
da 75.
Na'am.
Alhamdulillah, masu kallon mu kuɗin rinka gyaggyara min.
Haka ne insha Allah. Da saba'in da biyar.
3775.
Haka ne.
Wannan malamai biyu kenan da suka inganta wannan ruwaya ɗin.
Haka ne.
Wannan ruwaya ɗin ta zo a cikin Sunan na Ibn Majah, shi ma za a haska muna riwaya ɗin.
Na'am.
Hadisi mai namba ta 144 yake cewa shi ma an Sa'id ibn Abi Rashid anna Ya'la ibn Murra haddathahum annahum kharaju ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila ta'amin du'u lahu fa idha Husayn yal'abu fi as-sikka قال فتقدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم أمام القوم وبسط يديه فجعل الغلام يفر ها هنا وها هنا ويضاحكه النبي صلى الله عليه وآله وسلم حتى أخذه فجعل إحدى يديه تحت ذقنه والأخرى في فأس رأسه فقبله وقال حسين مني وأنا من حسين أحب الله من أحب حسينا حسين سبط من الأسباط.
Na'am.
Ibn Majah yake cewa wannan ruwaya ɗin ya nakalto ta daga shi Sa'id ibn Abi Rashid, cewa ya ba da labari dai kamar yadda 'yan uwa suka sani a baya.
Na'am.
Abinda muka karanta shine wannan, cewa sun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa cin abinci, sai suka tarar da Imam Husaini alaihi salam yana wasa, sai manzon Allah ya gabato a gaban al'umma din, ya buɗe hannayen shi yana so ya rungume Imam Husaini alaihi salam, ko kuma la aƙalla ya kama Imam Husaini alaihi salam.
Na'am. Alayhi salam. Na'am.
Sai ya zama Imam Husaini yana yin haka dai yana haka, baya so Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kama shi, har ya zama dai manzon Allah yana yi mishi wasa har ya kama shi.
Alaihi wasallam. Na'am.
Sai ya ɗora hannun shi akan kan shi, ɗaya akan kai, ɗaya akan haɓa a dunkule, faqabbalahu, sai ya sumbance shi.
Na'am.
Sai yake cewa Husainu minni wa ana min Husain. Wannan insafi, me ya kawo manzon Allah ya faɗi wannan?
Na'am. Lalle.
Dole manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da saƙo.
Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan a dunkule.
To Allah shiga bata malam, da yake abin ya zo kan gaba haka.
To, Malam Abbas.
ta yadda ya kasance cewa lokacin wato zuwa takaitaccen hutu yayi. Insha Allah ina ganin za mu je takaitaccen hutu, in mun dawo sai kuma a dora daga inda muka tsaya.
To insha Allah.
To insha Allah. To yan uwa masu kallo, muna fatan ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun dai ci bayanan da malamin ya mana, kuma kamar yadda aka saba za mu je takaitaccen hutu, mun dawo kuma insha Allah malamin zai dora daga inda ya tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
حسين للبقيع أتى يحييها،